Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka kashi na biyu. Yammacin wata Laraba Sumayya ce ke ta shiri cikin zumuɗi. Biki gare su na wata ƙawarta da za a kai Sokoto. Bikin irin wanda take so ne don wani hamshaƙin mai kuɗi ne zai auri ƙawarta ta mai suna Zainab. Kwalliyar baƙin lace wanda aka ratsa mai ƴar jar fulawa. Don haka jan takalmi da jaka ta sa da jan mayafi. Amatu da ke zaune ta lalace wurin kallonta ta ce, "Yaya Sumayya, za ki da ni in shirya?" Duban ƙanwar ta ta yi, "Za ki ɓata min lokaci Amatu." Yarinyar ta ɗan ɓata rai, tunda suka zama marayu take jin tausayin Amatu. Ita kuma Balaraba take jin tausayin su su biyu. Yi sauri to ki shirya, kin ga na kammala. A guje ta fita ɗakin ta je ta shaida wa Balaraba za ta bi Sumayya. Ruwa ta watsa ta saka kaya, Balaraba ta shigo ɗakin Sumayya ta dube ta. Yaya Balaraba, zuwa Sokoton fa. Duban ta ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri, baban su Rabi'a ya ce ba za ki bikin ƙawa daga nan har Sokoto ba." Sallama suka mata sai suka fito, sun samu gidan bikin ba masaka tsinke. ‘Yan mata ke ta cashe rawa ana masa manne. Nan da nan ƙawayensu suka janye Sumayya zuwa cikin fili. Amatu ta zauna kan kujerar kanofi da aka tanadar don masu zama su yi kallo. Abokan ango suna ɗan nesa da wurin cikin shirin tafiya suke, za su je Kano su hau jirgi su koma Sokoto. Cikin su har da Alhaji Abdulkadir Zailani, gogaggen ɗan boko wanda ya riƙe muƙamai a gwamnati kafin ya dawo gida Sokoto ya kafa kamfanoninsa. Sokoto da Lagos, daga baya ya buɗe a Switzerland. Idonsa ya tsaya kam kan Sumayya, wanda tunda suka shigo ya ganta gaba ɗaya ta tafi da tunaninsa. Ya zungura abokinsa Alhaji Ɗanlami. "Alhaji Ɗanlami, ta yana kallon wata yarinya can." Baza idanunsa ya inda ya ga aminin nasa na kallo har ya ga Sumayya. "Na ganta, menene?" "Wallahi farar ɗaya ina ganin ta ta shiga raina." Da sauri ya dube sa ya ce, "Yanzu me kake nufi?" Gyara tsayuwa ya ce, "Nufi na ina santa." Da ƙarfi ya tsaki. "Wai me ke damun ku? Da auren ƙananan yaran nan ne ga manyan mata." Ya ce, "Kai, ra'ayina kenan fa. Amma ni kam yarinyar can ta yi mani kuma zan rufe ƙofa da ita." Wani matashi suka yi ma magana ya kira masa Sumayya. Da zuwan ta ba ɓata lokaci, bayan ta gaishe su suka gabatar mata da kansu. Alhaji Ɗanladi shi ya bayyana mata Alhaji Abdulkadir Zailani a matsayin wanda ya ganta kuma yake santa. Ganin shigarsu da rantsatsiyar mota mai numfashi da suke jingine jikinta ya sa ta tunanin mijin da ta daɗe tana mafarkin samu ne yau Allah ya kawo mata. Bata damu da yawan shekararsa ba ta amince. Za a amshi lambar wayarta bayan sun shaida mata a hanya suke. Za su ɗauke ta zuwa gidansu don su ga gidan. Ta ce babu damuwa, bari ta kira ƙanwarta. Su Sumayya aka kame a bayan mota, ita da shi direba na janye da su. Amatu aka sa a motar Alhaji Ɗanlami wanda tsoro ya lulluɓe ta don bata taɓa shiga irin motar ba. Sun isa suka sauke su tare da kyautar da ta gigita Sumayya. Zaune suke gaban Balaraba tana juya maƙudan kuɗaɗen. "Wannan wani irin mutumi ne kika haɗu da shi? Wannan kuɗaɗe tunda nake na taɓa ganin masu yawan su ma kuwa?" Ƙara gyara zama Sumayya ta yi ta ce, "Kin gan shi ne, babban mutum ne fa, mai kuɗin gaske. Matan shi uku da 'ya'ya, haifaffen Zurmi ne ta jihar Sokoto, yana zaune a Sokoto da iyalinsa." Yaya Balaraba ta cire hannu daga tagumin da ta rabka tana sauraron Sumayya. "Mata uku Sumayya, da za ki tattawa da kin ƙyale wannan mutumin, kin fidda cikin masu sanki. Saurayi wanda za ku gina rayuwarku. Idan kika faɗa ma iyayen mata, Sumayya, ina za ki iya da su?" Ɗan murmushi ta saki ta ce, "Zan iya ya Balaraba. Ai yanzu an daina wannan auren. Ki auri wanda ba shi da ko sisi, yana samu zai ɗauki maki ƴar cin arziki. Ƙarshe ita za ta ci. Ke ko da kuka sha wahala tare ba abin da za ki ci sai takaici. Ki bar ni kawai Yaya Balaraba in je cin arziki." Yaya Balaraba da ta yi jugum ta ce, "Dama duk cikin satin nan baban su Rabi'a maganar da yake ta yi kenan. Ya kamata ki fitar da miji don a ɗan tsakanin nan yake so a kawar da ke." Ɗan murmushin ta ƙara ta ce, "Shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama, sai ki bashi labarin Alhaji Abdulkadir Zailani." Yaya Balaraba ta riƙe baki cike da mamakin wannan rashin kunya ta 'ya'yan yanzu. Yana sauka ya kira Sumayya ya shaida mata. Tun daga ranar koyaushe ana lanƙwashe cikin gado ana kashe mashi murya ta waya. Sati 2 da barin sa garin ya zo zance wurin Sumayya. A ranar ya nemi ganin Malam Aminu mijin Balaraba ya gabatar da kansa tare da son ya shigo gida don baya so a ɗauki wani lokaci dogo. Kasancewarsa fitaccen mutum ya sa Malam Aminu ya ce in dai yarinya ta amince babu wata damuwa, don ya san bincikensa ba zai wata wahala ba. Kyautar girma ya yi ma duk wanda ya kwana ya tashi a gidan. Sai dare Malam Aminu ya zauna da Sumayya ya tambaye ta ya ta gani, tana son sa. Raɗam ta amsa da ikuwa. Kwanaki 3 tsakani ya ma Alhaji waya ya ce aiko an kawo kuɗin na gani ina so haɗe da sadaki. Malam Aminu ya sanya rana watanni 2 masu zuwa.
Alhaji Abdulkadir Zailani ya shiga hidima da Sumayya, kuɗi kawai yake sake mata, tana abin da take so. Kayan ɗakin ta ma da na akwati cewa zai mata biza ita da 'yan uwanta guda biyu a haɗo kayan da kanta, ta zaɓi ƙasar da take so. Dubai ta zaɓa, ta ce Yaya Balaraba da Malam Aminu su su shirya. Su ta zaɓa su tafi tare da ita. Da ta gaya ma Yaya Balaraba cewa ta ba a yi haka ba, ki dai duba waɗanda suka dace. Kuka ta kama mata, ta ce ita wa take da su wanda suka fita. International passport suka yi, aka bashi da biza ta fito, sai suka tafi. Sati 2 suka yi suna kuma dawowa, aka shiga hidimar biki. Ranar da aka ɗaura aure ba ranar aka tafi da amarya ba, sai washe gari da safe. Ɗumbin jama'a ne suka tafi raka amaryar, sai dai Balaraba ta tsaya a matsayin uwa ne, bata tafi ba. Haka Amatu wadda ta kwana da zazzaɓi har tana sambatu. Abin da ya ja aka yi tunanin ko miyagu ne, aka shiga yi mata hayaƙi. A unguwar Sama Road nan katafaren gidan Alhaji Abdulkadir Zailani yake. Gida ne gari guda wanda ba sai na tsaya faɗin ƙayatuwarsa ba, sai dai duk wanda ya taɓa zuwa Sokoto ya kuma ci sa'ar shiga Sama Road to ya san wani irin gine-gine ne a gurin. Duk da cewar Sumayya ita ta zaɓi kayan ɗakin nata da kanta, ta ruɗe ƙwarai da ganin tsaruwar wurin nata. ‘Yan kawo amarya sun kwana suna ta shirin tafiya suka sa Sumayya ta ma angon waya. Ya turo wanda zai masa jagora zuwa sashen matan nasa, don idan ba sanin kan gidan kai ba, ba inda za ka kai kanka. Kamar ya ce su share kawai, sai kuma ya tunanin halin mata, sai ya zama abin gulma. Wata abokiyar wasansa ya kira, ya tura ta ta yi masa jagora. Sashen uwar gidan suka fara zuwa, wadda suka samu hakimce, ga jama'a kewaye da ita ana mata fadanci. Baƙa ce mai jiki, tana da tsayi, ita ce mandiya a gidan, don ta tsare gaba ta tsare baya, ko mai gidan na shakkar ta ma. Wayoyi ne barjat saman wani tebur da ke gabanta. ‘Yan kawo amarya sun gama bada amana. Kallon wata mata ta wadda ke zaune a gefenta. Matar ta ɗauko jakar da ke gefen Hajiyar. Rakar kuɗi ta ciro ta miƙa masu, sun miƙe tare da godiya. Sai sashen mai bi mata. Ita ma da mutane suka same ta kyakkyawar bafulatana ce, mai matsakaicin jiki da tsawo, fara ce sal. Aka gaggaisa, ita ma suka bada amana, ta kawo tata kyautar ta bayar. Ta ukun ita ma kyakkyawar ce, doguwa mai jiki, sai bayan dawowarsa aka aiko su firfito. Abokiyar wasan shi ta bi su da kyautar da Alhaji ya ce a basu. Sun shige lafiyayyun motocin sun bar amarya daga ita sai halinta. Ganin tafiyar ta koma ɗakin barcinta ta faɗa bisa ni'imtaccen gadon nata, daɗi na ratsa zuciyarta. Sai kuma ko me ta tuna, ta yi maza ta tashi ta saɓule kyakkyawar ribar ɗin da ta kama dogon gashinta da su da ya sha gyara. Ta girgiza kan. Gashin ya watsu kan kafaɗunta, ta shiga cire kayanta. Wanka ta faɗa. Bayan ta fito ta ɗanɗasa kwalliya cikin wani ƙanƙareren lace, aka zauna zaman jiran ango. Fuskar nan sai sheƙi take, ga ƙamshi na musamman tana zambaɗawa. Aka dawo falo. Mata huɗu suka yi mata sallama suka shigo a ladabce, suka gaishe ta tare da gabatar da kansu a matsayinsu na masu aikinta. Kowacce ta faɗi abin da za ta riƙa yi. An shirya mata tebur da nau'ikan abinci da bata taɓa tunanin za ta ci su ba, masu matuƙar daɗi, ta cika cikinta. Sai dai ta ga ango yau ta gan shi gobe shiru har dare ya yi. Wani wankan ma ta kuma yi, wannan karam night gown ta sanya mai ruwan hoda. Ta shafa wata hoda ta musamman da ta sayo a Dubai. Tana shirin hayewa gadonta, wata yarinya da bata wuce shekaru 10 ba ta shigo ta ce mata ana kiranta a falon daddy ɗinsu. Wata kyakkyawar after dress ta ɗora saman night gown ɗin, sai ta bi yarinyar. Da shigar ta falon kuwa so ta yi ta ruɗe saboda girman wurin da kuma isassun matan da ke zaune a ciki. Mai gidan na zaune kujera ɗaya da uwar gida sarautar mata. Da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya ta bi su ta gaishe su, mai gidan ya masu nasiha kafin ya nemi jin ko da mai cewa wani abu. Kowacce ta ce ba ta da abin cewa, sai uwar gida Hajiya Inno ta ce tana da magana, ya ce ta faɗi maganarta. Ta ce tun kafin a ɗaura auren nan na shaida maka ba za mu bayar da kwanakin girkinmu ba, ko dai a ƙara har sai mun ƙare girkinmu, ko kuma amaryar ta zo sai mun ƙare girkinmu. Gobe Hajiya Liba ni ce na karɓa yau, yau ma ni ce, gobe Hajiya Liba ta biyu za ta karɓa, sai Hajiya Sakina. Zuba Sumayya ta ji tana keto mata, shiru tai tana jiran ta ji ko mai gidan zai ce wani abu. Saɓanin tunaninta sai ta ji shiru, kenan ya amince da hukuncin da uwar gidan tashi ta zartar. Miƙewa ta yi da lalube ta samu ta fita sashen, ta gano nata. Ta kwanta hawaye na zubo mata, dama haka kishin yake? Abin da ta riƙa tambayar kanta kenan, ga tsoro tana ji, duk girman wurin ita kaɗai za ta kwana cikinsa. Sai 12n dare saƙon mai gidan ya shigo wayarta, ta yi haƙuri. Tare da tana kallon saƙon.
Da safe ma tebur aka shirya mata. Bayan ta tsala ado ta ci ta yi hani'an abinta. Sumayya dai bata samu miji ba sai da suka ƙare kwanakinsu kamar yadda uwar gidan ta ce. Sashen mai gidan ta tare kamar yadda ya nemi ta ɗebo kayan amfaninta. Ta dawo nan da gari ya waye ba su fito ba sai ƙarfe 10 na safe. Sun kammala breakfast, matan suka riƙa shigowa suna gaishe sa, ita kuma tana gaishe su. Daga nan wasu kyawawan samari dogaye masu ƙira ƙarfafan maza kamar su ɗaya. In ka ɗauki ɗaya ya fi ɗaya hasken fata, ta nan za ka bambance su. Ɗaya shigar ƙananan kaya farare, ɗayan kuma baƙaƙe. Zama suka yi suka gaida mahaifin nasu, sannan suka gaida Sumayya. Fira suka shiga yi da mai baƙaƙen kayan wanda ya fi farin kenan. Shi da mahaifinsu wanda Sumayya ta ji ya kira da suna Muktar. Ɗayan kuma da yake ta latse-latsen waya ta ji ya kira shi da Habib. Wata 'yar budurwa da shekarunta ba za su wuce 15 ba ta shigo. Doguwa ce sosai, ta gaishe da daɗin su kafin ta koma kusa da Habib ta zauna. Cikin shagwaɓa ta ce, "Bros, ina ta neman ka, ashe kana nan." Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "What happened?" Ƙara shagwaɓe fuska ta, "Ina son ƙara ganin ka ne." Ta ci gaba da jansa da zance yana sauraron ta, da alama bai mai yawan son magana ba ne. Daga nan yaran gidan suka yi ta shigowa, dukkaninsu kuma mata ne. Habib ya miƙe, Aiman ita ma ta miƙe tana biye da shi a baya. A ɗan zaman da ta yi ne kuma ta fahimci zaman gidan Muktar da Habib ‘yan biyu ne, su ne kuma ‘ya'ya na farko a gidan, wa'anda uwar gidan Hajiya Inno ta haifa, sai Salma ke bi masu. Daga ita bata ƙara haihuwa ba. Akwai tazarar shekaru a tsakaninta da su Muktar, sai Aiman da Hajiya Innan ke riƙo. ‘Yar ƙanwarta ce, su biyu iyayensu suka haifa. Hajiya Inno da ƙanwarta ta fara zama budurwa, mamansu ta rasu. Hajiya Inno ɗauko ta ta ci gaba da riƙonta har ta aurar da ita ga Lawal haifaffen Sokoto amma mazaunin London. Shekara ta biyu da auren ta haifi Aiman, sai dai a wajen haihuwar ne Allah ya amshi ranta. Hajiya Inno ta ɗauki ‘yar lokacin tana goyon Salma, bata shayar da ita ba, ta rene ta da madara. Tunda ta yi wayo mahaifinta ya ƙallafa rai a bashi ita, amma ta ƙi. Sai ya roƙi arzikin a kai karatun su Habib London, don idan tana ganin ‘yan uwan za ta zauna, don yana so ta shaƙu da shi. An kai su hada Salma, idan sun samu hutu sai su dawo Najeriya. Matar mahaifin Aiman tana da matuƙar kirki sosai, suke jin daɗin zama da ita. Tunda Aiman ta yi wayo take son Habib. A fahimtar da Sumayya ta yi ma, yarinyar tana da matuƙar girman kai da jiji da kai. Idan ka kaɗi firinta to Habib ta samu. Sai Hajiya Liba, yaranta huɗu ne duka mata. Ta farkon duka shekarunta 12 ne. Ta ukun ta mai suna Asma'u ita ce sa'an Amatu. Sai Hajiya Sakina, yaranta uku, ita ma duka mata. Wani abin da Sumayya ta ƙara laƙanta a gidan, ana matuƙar son haihuwar ɗa namiji. Ta gane kuma akwai main falo na musamman ne a sashen uwar gidan. Nan yaran da matan kan taru, don haka ita ma ko da ta ƙare kwanakinta 7 takan ɗan leƙa. Ta kuma sa ma ranta sai ta haifi ɗa namiji. Ganin ta hakan ne zai sa ta ƙwace ragamar mulkin da uwar gidan ke shimfiɗawa. Satin ta 3 mai gidan ya cilla da ita ƙasashen duniya don harkar business ɗinsa da kuma more amarci. Sumayya ta ga duniya, duniya kuma ta ganta. Ya sakar mata daloli ta kwaso abinta son ranta. Watan su guda suka yo gida, ta dawo da buri a cikin ranta, sai dai bata furta shi ba, sai da suka samu kwana 2 da dawowa. Ta kama mai gidan gaisuwar safiya kamar yadda yake ga al'adar gidan, sai da ta gama gaishe sa ta lanƙwasa murya ta ce, "Alhaji, wata alfarma nake nema." Ya dube ta da murmushi, "Wace alfarma ce wannan amarya? Amarya baki laifi." Ɗan murmushi ta ce, "Dama na ce ko za ka amince in ɗauko ƙanwata Amatu ta dawo nan da zama?" Cikakken murmushi ya ce, "Sumayya kenan, dan za ki ɗauko ‘'yar uwarki har sai kin tsaya neman alfarma? Duk sanda kika tashi ki ɗauko ta kawai." Ta ce, "Na gode Alhaji. Cikin satin nan nake son in tafi." Ya ce, "A'a Sumayya, ki bari sai girkin ki ya zagayo. Kina fita sai ki tafi. Dan kafin ya kuma dawowa kin dawo." Murmushi ta saki na bayyana jin daɗin ta ganin yana zumuɗin kwananta. Miƙewa ta yi, yanda ka ce hakan za a yi Alhaji, na gode sosai. Ta zo ƙofa suka yi kicibis da Habib da Muktar. Murmushi Muktar ya yi ya ce, "Morning aunty." Amsawa ta yi, Habib ma ya gaishe ta. Ya raba ta gefen Muktar da ya ga ba shi da niyyar wuciya. "Aunty, ba a bani tsaraba ba," cewar Muktar. Murmushin ita ma ta yi, "Baka zo part ɗina ba ne ba." Ya kaɗa kai ce, "Okay, laifina ne, zan shigo in karɓa." Ya shige, ita ma ta koma sashinta. Kuɗaɗe mai gidan ya bata, ya ce ta sayi abin tsaraba. Ranar da za ta tafi, direba ke janye da ita cikin danƙarerriyar BMW ɗin da ya mallaka mata, har da direban zamanta zai yi.
Kyakkyawar tafiyar awanni 5 ta kai su Malumfashi. Direba ya fakin ƙofar gidan Yaya Balaraba. Yaran yayarta ƙanana da ke ƙofar gidan da na kishiyarta suna ganin ta fito suka faɗa gida da gudu suna faɗin ga Anty Sumayya. Amatu bata dawo daga makarantar boko ba lokacin. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.